Sauti na biyu, fiƙihu da hukuncin shari'a, da yake zo muku daga nan cibiyar mu ta Haidar Center for Islamic Propagation. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu ala Muhammad wa alihi tahirin. Mun yi bayani kan hukunci da kasancewarsa hukunci na sanyawa, hukunci wada'i, da hukunci na taklifi, kallafawa. A ci gaba muna iya cewa akwai hukunci akali na hankali shi ma, wanda yake yawanci shari'a tana zartar da shi, ta tabbatar da shi a matsayin hukunci da yake kan bayi wanda hankali daman ya zartar da shi. Wannan hukunci na hankali yawanci shari'a ba tana assasa shi ba ne, amma tana zartarwa ne. Wannan hankali ɗin wani lokaci yana iya zama hankali nazari, wani lokaci yana zama hankali amali, wato na nazari da kuma na aiki, theory da practical. Idan hankali ya zamanto na theory ne, za mu ga wani abu ne wanda yake daman can badihi ne, kuma shari'a yawanci ba ta tsaya ta ce za ta kallafa kanta bayani kansa ba a babin fiƙihu. Yau a gane a babin fiƙihu, a babin hukuncin shari'a wanda ya shafi ibada da ma'amalat na mutane, wani abu ne wanda yake bayyananne ga kowa. Amma ta fuskacin aiki amali, practical, to ta muhimmantar da shi, domin shi fiƙihu yana ƙarƙashin hankali amma na aiki, ba na theory ba, ba na nazari ba. Na'am, yana da nazari nasa na kansa, amma nazarin yana kallon tsara ayyuka ne, domin tsara ayyukan bayi, kamar yadda muka yi tarifin hukunci domin tsara ayyukan bayi, domin tsara halitta rayuwar mutum. A lokaci misali, hankali idan ya kasance da ma'anar mantik, wato logic, za mu ga abin wanda yake bayyananne, baya buƙatar wani bayani, tunda duk duniya sun yi ittifaki a kansa. Hankali na mantik cewa babba ya fi ƙarami girma. Zo da babban lemo da ƙaramin lemo, hankali ya san babba ya fi ƙarami girma, baka buƙatar wahayi akan wannan. Haka ma hankali na mathematic, a ce ɗaya a tara da ɗaya yana nufin biyu, wannan baya buƙatar abin nan. Logic da mathematic ba sa buƙatar wahayi sai ya zo domin ya tabbatar da shi. Ba mutum biyu da suke da saɓani a kansu a duk duniyar ɗan adam. Haka ma kawai misali, duk sanda mutum ya ga littafi zai ɗabbaka mafhumi, wato concept ɗin da ke kwakwalwarsa kan cewa wannan littafi ne, ishara zuwa gare shi cewa wannan littafi ne. Wannan ma mafhum ne wanda baya buƙatar wahayi. Duk sanda mutum ya ga wannan, ɗaiɗaikun mutane, ɗaiɗaikun dabbobi, ɗaiɗaikun bishiyoyi, shuke-shuke, ɗaiɗaikun duwatsu, zai siffanta su da abin da ke kwakwalwarsa da cewa mutum ne, tufafi ne, dutse ne, dabba ne, shuka ce. Amma rikicin ɗan adam a wannan yana kan hankali da ma'ana falsafa, wanda yake shine muhallin ma'araka mai tsanani, kuma da dalilin haka ne addinai suka sassaɓa. Su da haka hankali falsafi da kuma kalami da baki basinsa addini, ko wanda ake tarifinsa ake amfani da shi wajen analysis, tahlil, warware mukashafat, wato abubuwan da mutum ya yi ya riska da samuwarsa a irfani. Shi ma idan za su yi amfani da ilimi na hankali, dokokin hankali, za su yi amfani da dokokin hankali na falsafa ne. Amma abin da yake muhimmi mu a wajenmu a wannan bahasus shine janibin hankali na aiki, wanda shi wannan hankali na aiki shine yake siffanta ayyukan bayi. Kuma shari'a tunda tana magana da mutum ne, to tana magana da dokokin hankali. Dokokin hankalin nan wani lokaci hankali zai zamanto mai zaman kansa ne, ko ba wahayi ya san abin mai kyau ne ko mara kyau ne.
Ko ba wahayi, hankali yana riskar zalunci mummuna ne, adalci kyakkyawa ne, ko ba wahayi. Amma wasu abubuwan kuma sai da wahayi ake fahimtar kyansu. Misali, yin addu'a ga iyaye bayan sun mutu. Ta yi misali a hankali mutum ya ce ai sun riga sun rasu, shikenan alaka ta yanke. Sai shari'a ta zo ta ce a hankali mai kyau a nan shine ka ringa musu addu'a. Kuma idan ka daina musu addu'a da ayyukan alheri, za a rubuta ka wanda ya saba wa iyaye. Wannan dole sai da shari'a mutum zai iya gano kyan hakan. Sannan akwai abubuwan da suke hankali na al'ada yana fahimtar su. Al'ada a nan da faɗinta, al'ada ta bai ɗaya ta ɗan adam gaba ɗaya tana fahimtar su, cewa kalmomin da shari'a Ubangiji yake amfani da su wajen ba mutum umarni, to kai tsaye mutum yana fahimtar su, yana kuma yin hukunci a kai. Kuma mai shari'a, amincin Allah ya tabbata gare shi da alayensa, bai canja mana wani hanya ba, bai zo daga wani da wani tsari ba daban saɓanin yadda mutane suke. So da haka yana magana suna fahimta, su yana suna magana yana fahimta, yana kuma ba su amsa. To da wannan tunanin hankali na al'ada aka ɗaura abubuwa da yawa sosai. Ɗan adam cikin sauƙi yana aiwatar da shi. Idan misali aka ce ka tafi hajji, ba buƙatar kuma sai an yi maka umarni a shar'ance cewa ka yi fasfot. Ba buƙatar a ce sai ka yanke masafa ka yi tafiya domin zuwa can. Kuma kai ba buƙatar ma a gaya maka cewa idan hanya da aminci ne za ka wuce ka je hanya. Idan kana da lafiya ne ko kana da kuɗi sannan za ka tafi. Hukuncin hankali zai baka cewa ban da lafiya ba zan iya tafiya ba, ko ba zan iya aikin hajji ba, sai ka zauna. Hukuncin hankali zai baka cewa idan hanya ana yaƙi ba hanya, misali ta ƙasa za a je, ko kuma idan babu jirgi ba zan iya zuwa ƙasa ba, ba buƙatar in tafi. A hankalce wannan baya buƙatar wahayi ya gaya maka su, wasu abubuwa ne wanda suke hankali orfan yana fahimtar su. Muƙaddimai ne na wajib. Shari'a ta ce za ta saukar da wani wahayi domin yi maka bayani kan muqaddimatul wajib, wasa ne, ya zama wasa. To ba ta buƙatar yi maka wannan, kamar yadda ba ta buƙatar yi maka wahayi kan abubuwa or na sana'a, a ce ka yi sana'anta tufafi ka sa. Wannan ko ba wahayi za ka sai sana'anta tufafi, ko ba mai sana'anta ba ne za ka saya ka sa. Haka ma za ka sa takalmi domin kariya ga kafarka. Irin wannan dai dokoki na orf na rayuwar mutane wanda yake ba sa buƙatar wahayi, kamar sauran muqaddimatul wajib su ma ba su buƙatar wahayi da sauran irin wannan hukunce-hukunce. Na'am, idan hukunce-hukunce suka zama suna da zurfi, wannan ilimin usul yana warware su. Kamar ba zai yi ba mutum addi ya fahimci cewa idan umarni da hani ya haɗu ya za a warware shi, kuma hani da umarnin wani iri, wasu wanda suka ci karo da juna, sun ci karo da juna bil khusus a wani waje koko bil umum a bai ɗaya. Wannan bahasi na ilimi na usul da sauransu da abin nan ya fita daga kudura da iko na mutane. Wa sallallahu ala Muhammad wa alihi.